Haihuwa ko? To, Abubakar Siddiqu ko? Gaskiya ne, radiyallahu anhu. To, Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ina daga cikin jigo, ginshiki a cikin addinin Musulunci. Kuma duk abin da za a tafi da shi, in dai addini za a tafi a ƙa'ida ta addinin Musulunci, to fa sai an sa a Sayyidi Abubakar Saddiqu radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, duk abin da manzan Allah zai ikan sa Abubakar a hannun dama. Dan hadisin ma'aiki ya tabbata cewa Annabi ya ce kowane annabi da Allah ya aiko shi duniya, mursali, yana da wazirai ƙwaya huɗu. Biyu waziran suna sama, biyu suna duniya. Manzo Allah ya ce wazirai na a sama guda biyu shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da mala'ika Mika'il. Wa'annan waziran manzan Allah ne a sama. Ice wazirai na a duniya su ne na farko a sai dai Abubakar ibn Quhafata, na biyu shine Umar bin Khattab. Manzo Allah ya ce wa'annan wazirai na ne guda biyu wanda duk shawarar da manzan Allah zai sai ya fara sa su a gaba, kuma duk abin da suka gaya manzan Allah yakan aiki da wannan abu. Ƙwaya biyun nan. To an ce za a yi magana akan Asiyadi Abubakar radiyallahu anhu a gurguje. Da farko dai Abubakar Siddiqu sunan mahaifinsa Ƙuhafatu, amma Abu Ƙuhafa, amma sunansa na gaskiya mahaifinsa Usmanu ibn Amiru ibn Amru ibn Ka'abu ibn Asadin ibn Tamimi ibn Murrata. Yaltaqa huwa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗu da manzan Allah akan Murrata, kaka na shida. In ka ƙirgo na manzan Allah, Annabi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmutallab ibn Hashim bin Abdulmanafi bin Qusay bin Murrata. Kaka na shida ga manzan Allah, kaka shida ga Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu. Kaga sun haɗu farko tukunta nan. Wannan ya haifi kakan ma'aiki na shida, shi ya kuma haifi kakan Abubakar Siddiqu na shida. Abubakar ɗan Maka ne, ba ƙuraishe ne, kuma shi ma ɗan asalin Maka ne, ga ma dai asalinsa Murrata. Murrata kuma shi ne asalin Ƙuraisha Maka. To inda wancan yi fita ta nan, shi ma Abubakar ta nan ya fita. To don me abun a taƙaice, duk da ban ɗan yi nazari da yawa ba, a shi Abubakar an haife shi a Maka bayan shekarar giwa da shekara 2 da wata 4 da kwana 10. A wata ruwa aka ce a'a, an haife shi bayan shekarar giwa da shekara 3 daidai. Shi yasa aka ce manzon Allah ya shekara 3 a duniya aka haifi Abubakar Siddiqu, wato Annabi ya bashi shekara 3 kenan a rayuwarsa. Ɗan Maka ne. A cikin Maka Abubakar bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, baya zaman yi da mutane zaman banza, baya hasada. Ɗan kasuwa ne, miloniya ne, mai kuɗi ne. Shi Abubakar Siddiqu yana tafiya ƙasashe ƙasashe, jihohi na wannan zamanin, yawon da irin ƙai kenan. Sannan bai taɓa zuwa bautar gumaka ba. Mutanen Makka sukan ware majalisa majalisa ta caca. Abubakar bai taɓa yin caca ba. Ije i zauna a gaban karta, shine kwado da ake yi ko na kara, to bai taɓa yin wannan ba. Akan yi fashi a tara hanyoyi, Abubakar baya daga cikin masu fashi. Ya taso tun yana matashi har ya kai isa girmansa, abin da ya iya ya tafi waccan kasuwa, daga nan i koma waccan, daga nan i tafi wannan, shine aikin Abubakar Saddiku a zamanin mahaifinsa ya masa suna Abdul Ka'abati don sha'awar Ka'aba, ake ce masa bawan Ka'aba a wannan zamanin kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan suna da shi ya shahara duniyar zamanin, a haka ta san shi. Yana da yara ɗai-ɗai-ɗai a Maka da wajen Maka guda 33,000, wanda wa'annan yaransa ne, abokanan cinikinsa ne, wasu bayinsa ne, wasu kuyanginsa ne na gida da waje. 33,000 Abubakar suke ƙarƙashinsa, suke cin abinci. Kaga ko yaya, ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne. Hisa a Maka aka ce shi ne na biyu a duk 'yan kasuwar da suke Maka, daga Umayyatu ibn Halfi sai ɗan Ƙuhafat, shine Abubakar Saddiqu radiyallahu anhu. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu yana ɗan shekara 37 ya karɓi addinin Musulunci. Dalilin karɓar addininsa, ruwaya ta rabu gida huɗu, amma ba mu ɗauki ƙwaya biyu ko guda ɗaya. Kamar inda aka sani, ɗan kasuwa ne, ya je wannan kasuwa, ya je wannan kasuwa. To ya je kasuwa ta Sham, ya je kasuwa ta Busra, duk kuma an mai ishara da aiko Annabi alaihi salatu wasalam. Kasuwa ta farko ita ce Sham. Abubakar Siddiqu duk garin da ije yakan yi sha'awa isa fili ikatangace shi, sai ya zuba ɗakuna. Idan 'yan Maka sun je, sai ce, "Kai 'yan Maka, wannan gidana ne, duk ɗan Maka da abin da Maka ta ƙunsa, na ba shi dama i shiga wannan gida i zauna ya yi harkokinsa har i tafi. Ba na buƙatar iban ko ƙwandala, ma'ana ko dirami ɗaya, shine taimako na da shi." Abubakar Siddiqu yakan sai buhunan dabino ya ajiye, ya sai ciku ya ajiye a wannan gida duwa nasa, yanda idan ɗan Maka ya zo ya zauna a gidan, ya samu abin da zai ci da abin da zai sha. Ina cikin irin wannan, wata rana, dalilin karɓarsa addinin Musulunci, yana cikin gidansa a kwance, sai ga a tsakiyar gidan rana da wata sun haɗu guda biyu, sun taho a guje suna rige-rige, sun daki ƙirjinsa. Sai buɗe mayafi irin gumo su, in rufe su, ya riƙe su da kyau. Abubakar Siddiqu sai farka. Da ya farka sai i fito ina tunani akan wannan mafarki, rana da wata ya rungume su. Da ya farka sai ya rinka jin ɗumi-ɗumin watan da ranar a cikin jikinsa. Wannan ta sa ina kewayawa. Rannan sai je gun wasu Yahudawa, sai yake cewa da su, "Na yi wani mafarki kuwa." Isa wani rahibi, wani malami. Mafarkin mai kai? Ice, "Ina tsakiyar gidana a kwance, sai rana da wata suke tserere ne zuwa gona, suka dira a ƙirjina, na rungume su kam, na sa mayafi na rufe su. A ƙarshe sai na farka, na rinka jin ɗumin watan da ɗumin rana a jikina." Sai ce, "Gaskiya ne, kai ɗan Maka ne ko?" Ice, "E." "A Maka wace ƙabila ne kai?" Ice, "Ni ina daga cikin ƙabilar Bani Taimi, kuma na daga cikin Ƙuraisha Maka." Sai ce, "Gaskiya ne." Sai ce, "To wannan mafarkin naka gaskiya ne, za a aiko na annabi, sunansa ma Annabi Muhammadu, a wannan garin naka na Maka wannan da ka faɗa za a aiko shi. Na ga siffarsa a cikin Attaura da Injila da Zabura." A wata ruwaya ice, "Na ga siffarsa a cikin Injila da Zabura. Wannan annabi ina da gaskiya wallahi. Kai ya sunanka?" Ice, Abdulka'abat. Ice, "Ba dan wannan annabin ba da Allah bai halicce ka ba. Kai ba kai ba, da Allah bai halicci sama'u ba gaba ɗaya, da Allah bai halicci duniya ba da duk abin da ke cikinsa, ba don ƙadarin wannan annabin naku ba. Kuma a wannan zamanin zai fito. Na san shi." Ice, "Ka san shi kuma ya san ka. Kai ba ɗan Ƙuraisha ba ne?" Ice shi ma ba Ƙuraishe ne. Kai ƙarewa Ƙuraisha ma, ina daga cikin 'ya'yan Hashim. Sai ce, "To me izo ma da wannan?" Ice, "Na gani a Taura da Zabura, kuma na shaida Allah ɗaya ne, shi annabin kan ya zo na yadda Annabi Muhammadu ne." Wannan rahibi ike gaya Abubakar. Mafarki ɗaya kenan.